Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni, Khadija Ahmad Tahir. Farko ga muhimman kanin labaran. Gwamnatin tarayya ta bayar da umarnin hallaka duk wani da ya yi yunƙurin kai hari gidajen yarin a halin a faɗin ƙasar nan. Gwamnan jihar Zamfara ya bayyana cewa ayyukan 'yan bindiga ba za su ƙare ba kasancewar ana samun wasu na goyon bayansu a cikin al'umma. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta sanar da ranar da za ta gudanar da babban zaɓen da babban taron ta na ƙasa. Jami'an tsaro sun yi nasarar ceto wani basarake da aka yi garkuwa da shi a jihar Filato. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran. A yau Talata, 16 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan Janairun shekara ta 2022 miladiyya. Ga labaran kamar haka. Ministan harkokin cikin gida a Najeriya, Rauf Aregbesola, ya bayyana cewa yawan kai hare-hare gidajen gyaran hali kamar kaiwa Najeriya baki ɗaya hari ne. Ministan ya bayyana hakan ne a ranar Litinin, inda ya umarci dukkan jami'an tsaro da ke kula da gidan yarin da su hallaka dukkan wanda yake shirin kaiwa gidajen yarin hari. Umarnin na zuwa ne a lokacin da ministan ya ziyarci gidan gyaran hali da ke Ibadan, babban birnin jihar Oyo. Kuma ya yi kira ga jami'an tsaro da su ƙara tsaurara matakan tsaro domin kawo ƙarshen masu yunƙurin fasa gidajen yari. Ya bayyana cewa yin hakan ne kaɗai zai kawo ƙarshen dukkan masu yunƙurin shirya kai hare-hare gidajen yarin. Sannan ya ce wasu mutane suna gani kamar gwamnati ta gaza wajen kula da gidajen yarin, wanda ya musanta hakan. Gwamnan jihar Zamfara ya bayyana cewa ayyukan 'yan bindiga ba za su yanke ba sakamakon samun wasu mutane da suke tallafawa 'yan bindigan. Gwamnan ya bayyana hakan bayan gama tattaunawar da suka yi da shugaban ƙasa a fadarsa da ke Abuja a ranar Litinin. Ya ƙara da cewa ana ci gaba da samun nasara a harkar tsaro a Najeriya duk da wasu suna da hannu a cikin ayyukan 'yan bindiga. Ya ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na ƙoƙari matuƙa wajen ganin an magance matsalar tsaro a ƙasa. Gwamna Bello Matawalle ya ƙaryata jita-jitar da ake cewa 'yan bindiga sun kashe mutane 200 a garuruwan Bukkuyum da Anka a jihar, inda ya ce mutane 58 ne suka rasa rayukansu. Gwamnan ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da zurfafa bincike don ganin an gano waɗanda suke da hannu a cikin ayyukan 'yan bindiga domin ɗaukar mataki a kansu. Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya bayyana cewa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa za ta gudanar da babban gangamin zaɓenta a ranar 26 ga watan Fabrairun 2022. Buni ya bayyana hakan ne a taron mata na jam'iyyar APC da ya gudana a yau Talata a babban birnin tarayya Abuja. Gwamnan ya bayyana cewa jam'iyyar APC tana dogaro da goyon bayan mata, inda kuma take ci gaba da samun nasara. Mai Mala Buni ya ce aƙalla a yanzu suna da mambobi miliyan 40 waɗanda suke goyon bayansu. Ya ƙara da cewa a baya an samu cece-kuce a cikin jam'iyyar APC lokacin da aka tsayar da ranar da jam'iyyar za ta fara gangamin taronta na shekarar 2022. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bayyana mana ra'ayinku akan namba 08096399266, ko kuma ku bibiye mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya. Bari mu karɓi wannan saƙon.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To barkanmu da dawowa. A yau ne aka ci gaba da shari'ar shugaban ƙungiyar IPOB Nnamdi Kanu a gaban kotu domin ci gaba da shari'ar da ake yi masa akan tuhume-tuhumen da ake yi a kansa. Tun a ranar Litinin ne dai aka gabatar masa da tuhume-tuhumen da ake yi masa kafin sake gurfanar da shi a gaban kotu. An gurfanar da Nnamdi Kanu a gaban kotu ne sakamakon yunƙurin kafa ƙasar Biafra da ƙungiyar aikata ta'addanci. Tun a shekarar 2015 ne aka kama jagoran na ƙungiyar ta IPOB da laifin kafa haramtacciyar ƙungiya da ke kalaman ɓatanci a Najeriya da samar da makamai ba bisa ƙa'ida ba da shigowa da kayan da ba a yarda da su ba a Najeriya. Har yanzu gwamnati ba ta bayyana Nnamdi Kanu ɗan wace ƙasa ba ne a lokacin da aka same shi da fasfot ɗin ƙasar Birtaniya. Sai dai kuma kotu ta ɗage sauraron shari'ar zuwa gobe Laraba. Jami'an tsaro na musamman sun samu nasarar ceto basaraken jihar Filato wanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da shi. Tun a ranar Lahadin da ta gabata ne dai 'yan bindigar suka yi garkuwa da shi a kan hanyar garin Kuru da ke ƙaramar hukumar Jos ta Kudu a jihar ta Filato. Manjo Isiyaku Takwa shi ne ya shaidawa manema labarai nasarar da suka samu. Ya ce tun bayan da 'yan bindigar suka sace basaraken suka baza jami'ansu domin karɓo shi daga hannunsu. Kwamandan rundunar ya ce sun samu nasarar ne da haɗin gwiwar mafarauta da 'yan sintiri da kuma sauran jami'an tsaro. Kuma rundunar ta samu nasarar kama wasu mutane biyu a lokacin da suka sace basaraken. Hukumar Ƙididdiga ta Ƙasa NBS ta bayyana cewa a watan Disamban shekarar 2021 da ya gabata kayan abinci sun yi tashin gwauron zabi a Najeriya. Shugaban hukumar shi ne ya bayyana hakan a lokacin taron manema labarai da ya gudana a ranar Laraba a babban birnin tarayya Abuja. Shugaban ya bayyana kayayyakin da suka ƙara farashi sun haɗa da kayan sawa, takalma, gas da kuɗin hayar gidaje da kuma taba sigari. Ya ƙara da cewa tashin farashin kayan ya fara ne tun daga lokacin bukukuwan Kirsimeti da sabuwar shekara. Ya ce tun kafin kayayyakin su ƙara kuɗi sai da aka Kwashe tsawon wata 8 farashin kayayyaki na sauka a Najeriya. Shugaban ya ce jihar Ebonyi ita ce kan gaba wajen tashin farashin kayayyaki, inda kuma jihar Kwara ta fi samun raguwar kayayyaki. Jihar Kogi kuwa ta fi samun matsalar tsadar kayan abinci, inda kuma jihar Edo ta fi samun sauƙin kayan abinci a watan Disamban da ya gabata a Najeriya. Duka-duka ana muka kawo ƙarshen labaran. A madadin edita Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku Ahmad Murtala Ibrahim, Amina Tahir Muhammad. Ni Khadija Ahmad Tahir nake cewa mu kwana lafiya.